عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga maƙagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙo Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci ya ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gamuwanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Ma'ida. Mu aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 92. A yau muna 24 ga watan 4 2025, Wanda ya daidai da 26 ga watan abinan Shawwal 1446. Muna zama na 140 a wannan sura, zama na 17. Za mu tashi aya ta 93. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana wata ƙa'ida mai mahimmanci a cikin wannan addini na musulunci. Mutumin da ya aikata rayuwa ta yi akan kuskure, amma shi tsakanin da Allah daidai yake, bai san haramcin wannan abu ba, to in ya mutu akan wannan kuskuren da imani ne da aikata abin da Allah ya ba shi ikon wani imani yana aikatawa, to mai imani ya mutu kuma nagari na ya mutu, al'amarin shi na wajen Allah. Asalin wannan sura aya ta yi saɓani ga wajen saukarta. Akwai wasu ka kawo cewa dalilin saukar wannan aya game da saukar da giya da Allah ya ambata karatun da ya gabata, cewa an haramta giya da caca da sauran nau'ukan da muka yi bayani. Don haka musulmai suka je inda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam suna tambaya ta, ya Rasulullahi, gashi giya ta zan haramun kuma waɗansu mu sun mutu akan shan giya da imani, amma suna shan giya, to menene makomarsu? A wata ruwaya dan Abbas ya ce shi ya taimaka inda manzon Allah da kansa, da haka yake tambayar manzon Allah da kai ne, ya Rasulullahi, menene makomar waɗanda suka mutu masu imani kuma suna shan giya? Yanzu ga hukunci ya zo an haramta ta. Sai Allah yake cewa laisa alal ladina amanu wa amilus salihati janahun. Laisa janahun, ba laifi, ba kunci, ba saban Allah, alal ladina amanu, ga masu imani, wa amilus salihat, suka yi imani na ƙwarai, da imani da aiki kyawawa suke yi, to daga baya ba su san haramcin giya ba su bar duniya, Allah ce bai kama su da wannan laihin. Ana samu hayyo ka iske musulmi na aikata wata taɓargaza ko wani fahimta a gurguwa, shi bai san haramun ba ne. Musamman yau in kana kiran mutane cewa su yi tauhidi ne na salaf, tauhidin da Allah ya ɗora al'umma a kai ne, annabi ya rayu, sahabai suka rayu, sahabi suka rayu, sai wani ya ce ma to su ko su dan hodiyo da magabata suka tauhidin shi ash'ariya fa. Wa'anda suka mutu tsakaninsu da Allah sun tauhidin ash'ariya, tauhidin su daidai yake. Amma kai da ka gano tauhidin ash'ariya na kuskura na ba shi Allah ya saukar ba, kuma ba shi ne annabi ya rayu a kai ne ba, to kai adda haɗari, in baka gyara ba Allah zai kama ka. Don kai hujja ta zo ma ka ji an ce ga tauhidin salaf ga na halaf, da ka ji ko an ce ga aikin salaf, ina shirya take gare su? Ga tauhidin magabata ga na baya, ai komi na alkhairi ya ƙare ga gaba. Ko gidanku an ka ce kai dan baya, ai wani suka ta an kai ma, bale a addinin Allah. Allah ya sauka mana.
To wayanda suka rayuwa da wani kuskure a kansu, Allah ce laisa alal ladina amanu wa amilus salihati janahun, laisa janahun, ba laihi, alal ladina amanu, ga masu imani, wa amilus salihat, suka ta aikata aiki kyawawa, fi ma da'imu, ga abin da suka ci ko suka sha na ayyuka da suka aikata na kuskure. Da sharaɗi Allah ya ce iza mattaqau, idan dai suna da tsoron Allah a rayuwarsu, wa amilu salihat wa amanu, kuma suna da imani, wa amilu salihat, suna aiki na ƙwarai. A wannan lokacin suka aikata wancan aikin da ba na ƙwarai ba, da imani suke kuma da aiki na ƙwarai, iyakacin ƙwarewarsu, iyakacin saninsu, wannan abin ba su ɗauki cin haramun ba ne. Kamar yadda har yau akwai surkullin shigo ƙasar nan, domin mutanenmu ilimi ya zo mana daga magarab da abinan Misira. Mutanen Misira ƙwararri na ga sihiri, tun duniyar da sun ƙware ga sihiri. Idan mutum ya je karatu Misira ko ya samu ilimin wanda ya karatu ga wanda ya tai Misira, sai ya gane ga ƙur'ani gabansa ga kuma surkulli, sai a ce to wanga asiri na rayuwa ta bai taɓa sanin wannan ƙulla-ƙulla kafirci ba ne da haramun ba, iyaka imani ne annan. Amma kai da ka san wannan surkullen da suke yi kafirci na kai, to kai da aiki. Allah ka shirya da mu. Sun mataƙau, sai suka ji tsoron Allah, suka ke aikata abin da Allah ka suka bar abin da Allah baya so, wa aminu, suka yi imani, sun mataƙau, suka yi tsoron Allah, wa su kyauta ayyukansu, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son bayansa da kyauta ayyukansu. Lamma nazalat tahrimul khamr, sanda haramcin giya ya sauka, wa nahyul akid wa shadidul fihi, da hani mai ƙarfi da tsanantawa a kai ne, tamanna unasu minal mu'minin, wasu mutane cikin masu kai guri, an yi alamu hala ikhwanihim alladhina matu ala islam, su san halayen yan uwan suka mutu akan musulunci, qabla tahrimul khamr, gabanin haramtar da giya. Yan uwan su mutu suna shan giya, amma wannan lokaci giya wata zan haramun ba. Wa hum yashrabuna ha, kuma sun bar duniya suna shan giya. To yanzu ga giya ta zo, yanzu an haramta ta. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa khabara ta'ala annahu laysa 'ala alladhina amanu wa amilus salihati janahun. Allah ya ce babu laihi ga masu imani da ayyuka kyawawa, ay aljulhu wal ithm, babu kunci da laihi, fi ma da'imu, ga abin suka ci, min al-khamr wal maisar, na abin da suka aikata na giya da cin da yin caca, qabla taharihi muhma, gabanin haramta su. Walamma kana nafal janahu, yayin da Allah ya kore wa mutane magabatan da suka aikata kurkure na shan giya, yashmilul mazkurat wa ghayriha, wannan korewar ya game ita giyar kanta da wanda ba ita ba. Duk abin da ka aikata akan kuskure, baka taɓa sanin laifi ba ne har ka mutu, a wajen Allah kana da uzuri. Da zalika bai ƙaulihi, amma Allah ya sa ƙaidi ga sharaɗi, idza mattaqaw wa amanu wa amilus salih, in ne sun tsarci dokar Allah kuma suka yi aiki kyawawa, ai bi sharɗi annahum tari kullil ma'asi, da sharaɗin cewa sun bar saba ma Allah, mu'minuna billahi imanin sahihan, suna da imani da Allah imani managarci wanda ba kisa ba munahuci, da gaske suka ike iken ga, to ba su da wani laihi. Mujiban lahum amalu salihat, wanda imanin suna wajabta musu aikata ayyuka kyawawa, suna hana su saɓon Allah. Sun mastamaru ala zalika, kuma suka dace da wannan ayyuka kyawawa ba tare da ja da baya ba. Wa illa faqad yatasifu abdul bizalika, in ba dan nace wasu ba, da bawa in ya dawo ya sifantu da wancan aiki. Wa fi waqtil dun al-akhar, a cikin wannan lokaci bayan da abin da ya gabato, idan ka aikata barna bayan ka gane, to yanzu kai adda hukunci. Fala ya kafi hatta ya kuni kazalika, bai wadatarwa sai ya zan kamar yadda aka hukunta.
Hatta ya atihi ajaluhu wa yadumu ala ihsanihi, sai bawa ya dawama da ayyukansa ajalinsa ya zo yana nan riƙe da ayyukansa kyawawa. Fa inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son bayan Allah masu ka aiki kyawawa. Almuhsinina fil ibadati khaliqi, masu kyautawa ga bautar mahalicci Allah. Muhsinina fi naf'il ibadi, masu kyautawa fi naf'il abidi ga abin nan amfanin bayu. Wa yadda fil hadhihi aya, yana shiga cikin wannan aya man da imal mu'rim, wanda ya ci abinci yana mai aikin haji, aw fa'ala ghayrahu, ko aka ta wani abu wanda ba shi ba, ba da tahrimin, bayan an haramta, sun mu itarafa bi dhanbihi, ya yarda da yawa Allah lahi ya gane, wa taba ila Allah, tumu Allah, wattaqa wa amila salihat, yaji tsoron Allah ya aikata aiki na ƙwarai, fa inna Allah yaghfiru lahu, Allah na gafarta mai, Allah shi gafarta mana. Wa yartafi'u hadha al-ithm fi dhalika, kuma ana ɗauke wannan laihi nashi dalilin wannan abin. Kamar da ku ta kai.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana, ke kira kuma bayyana masu imani game da ayyukan aikin haji. Cikin wannan ibada ta aikin haji kuma za su samu wata jarrabawa daga Allah. Dama Allah yana jarraba masu imani don ya ga ƙarfin imaninsu da riƙonsu tsakaninsu da Allah ga wannan addini na Allah. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la yabluwannakum Allah, da sannu Allah zai jarraba ku bi shay'in, da ɗan abu ba da yawa ba, dan na ma ta jarraba ba da yawa na ba, ni'imar Allah yawa gare ta, sai dai ɗan adam ya jin wa abin nan jin jarrabawa. Kana kwana 100 cikin lahiya lau ba a jarraba ka ba, da ka kan guda cikin rashin lahiya raki sai ya ga mai mutane. Allah ya sauƙa mana. Don haka Allah ce bi shay'in, da wani ɗan abu mina saidi na farauta da za ku samu, sai ga farauta ta naluhu aidiku, hannayenku na iya kama dabba, kana kwance ka ga zo mu haɓuza jikinka, in ka kashe ka kashe ku dukiyarka, in ka bar shi kuma garin arena ya yawa. Wani ma ku ko kuna iya halbin su da kibo ɗinku, kayan halbin ku. Me yasa Allah yake jarraba ku? Li ya'lam Allah, don Allah shi bayyana man ya khafuhu, wa ka jin tsoron Allah bil gaibi ta faki. Yanzu ga dama ka samu, ga ka ga gada na kiyo kusa gare ka, kuma ga ka cikin harami, shin za ka iya juriya kawa Allah da'a, ko kana ganin gaban za ta samu bari ka kashe, babu kowa ai wanda ya gani. Faman ita da dukkan wanda ya wuce yadda Allah ya ce kada ya yi, an hana mai farauta a cikin hurumi, kuma ya yi gangancin fadawa ya yi ba da zalika bayan wannan hani, falahu azabun alim, ya sani ina da azaba mai raɗaɗi, Allah ya kare mu. Haza min minanillahi ala ibadihi, wannan yana daga cikin baiwa Allah ga bayansa, don jarrabawa baiwa Allah ta. In ka ga Allah na san kana haika jarraba ka da wasu musibu na rashin lahiya, talauci, fatara, ga damuwa iri-iri, don ya daga imaninka da alaƙarka da Allah. An akhbarahum, Allah yake ba mutane labari bi ma sayfa'aluhum qada'u wa qadar, ga abin da hukuncin Allah da ƙaddara ta kasance, li yadi'uhu, dan su wa Allah da'a, wa yaqumu ala basirati, su tsaya akan basira, domin an gaya ma to ga wani abin da za a jarraba ka da shi, kaga in kana da rabo za ka aikata, ka san da abin. Dama an gaya ma ita wannan duniya gidan mene? Gidan jarrabawa. Don haka dukkan abin da zai zo ma to kana da natsuwa ga rai, dama Allah ya ce zai jarraba ka.
Mallan ya ce an yi haka na da yuhlika man halaka an bayyanatin, dan mai halaka shi halaka da hujja, wa ya haya man hayya an bayyanatin, shi ma mai rayuwa da imani rayu akan hujja. Qala ta'ala, Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, labudda an yakhtabarakum Allah, an yakhtabara lakum imanakum, babu makawa Allah zai jarraba imaninku. Liyabluwakum Allah, Allah zai jarraba ku bi shay'in min as-sayd, da dan abu dan kadan na haraka farauta, ai bi shay'in ghairi kaseer, da abu dan kadan ba mai yawa ba. Fatakunu mihnatun yasira, dan ita kasance jarrabawa tana kasancewa mai kadan, takhafifan minhu ta'ala wa ludfan. Allah ya sa jarrabawa ya kaɗan don sauƙin Allah da tausayin Allah ga bayu. Wa zalika saydun allazi yabtalikum Allahu fi, ita ce farauta da Allah zai jarraba ku bihi da ita, tanaluhu aydikum, wadda hannayenku na iya kama ta, wa rimahukum, da kuma kayan halminku, tatamakkanuna min saydin, kuna iya kama ta da abin farauta. Li yatamma bi zalika ibtila, dan wannan jarrabawa ta cika gare ta cika, ga ka ga abin farauta kana buƙatar nama, amma kuma Allah ya ce ka taɓa. Jiya sanda baka shiga harami ba kana damar kisanta. La ghairil maqdurun alaihi, ba dan baka da iko ba, kuna da iko ga ta yanzu bai aidin wala rumhun, kuna da ba ku da ƙarfi, kuna da ƙarfi iko ko da hannu ko balle abin nan mashi. Fala yabqa ibtila'il fa'ida, shi jarabawa ba ta gusawa, kullum tana cikin wata fa'ida. Summa zakarata hikimata, sannan Allah ya ambata mana hikima fi zalika ibtila, a cikin wannan jarabawa. Menene hikimar da Allah matahiya aikin hajji zaka jarraba su? Allah ce li ya'lam Allahu ilmun zahiran, don Allah ya bayyana sane lil khalqi ga halittu, ya tarattaba alaihim thawabul wa iqab, don a bayyana gawa mai da'a ga Allah a biya da kyakkyawan sakamako, Allah ya sa muna ciki. Ga mara da'a wanda bai yi hankuri ga jarrabawa Allah, sai Allah ya kama shi da uquba. Allah yana jira ku dan ya bayyana man yakhafuhu bil ghaib, wa ke tsoron Allah da fake sannan ba kowa ga dama ka samu. Wa ya kaffa amma naha Allahu anhu, shi kama kai ne ga abin da Allah ya hane shi, ma qudratihi alai, tare yana da iko saba mu Allah, wa tamkinihi, kuma yana yiwa abu na hawa gare, wa yuthibuhu thawabul jazid, in yayi haƙuri ya bi da Allah da'a, sai Allah ya saka mai sakayya mai girma. Mimman la yakhafuhu bil ghaib, shi ko wanda bai ji tsoron Allah ta fake ba, fala yatada'u amma asiyatin, bai kama kai ne ga saba ma Allah ba, ta'azura lahu fasada, tana gitta mai sai ku yi farauci matan makana minhu, abin da yana dama a kai ne. Sai Allah ya tofa mani ita da minkum, dukkan wanda ya ƙetare iyaka daga cikin ku, ba da zalika, bayan wannan bayani na hani, Allah zai kada alhujjaj, wanda hujja ta yanke mai yanzu, wa awdahul sabil, an buɗa mai hanya bayyane. Allah ya gaya ma a hanyar ka ta aikin haji ma za a jarraba ka, amma ya ganganci ya aikata, falahu azabun alim. Allah ya ce a gaya mai yana azaba mu'limin mai daɗi, ai muji mai abin nan ji masa wa mai illa ga jiki, la ya qadiru ala wasfihi illa Allah, ba mai iya gwada ma siffar wannan kimar azaba ta Allah sai shiya, li'annahu la yuqazabu lidhalika al-mu'tadi, don la ya'tazuru, babu wani uzuri ga wanda dan ta'adda, wanda ya tsallaka iyaka Allah. Falaitibaru mimman yakhafuhu bil ghaib, abin lura Allah na jarrabawa na dan higa wa ke tsoro ne ta fake, wa adamul hudurun nasu indahu, kuma tare da wurin ba kowa, dan ba a gane na Allah sai an samu dama. Dinnan da ka gane mu da babban riga ba a ganewa, kana hawan wata kujera wallahi sai ka rikice, sai ka ci to ai kuma dole na abin, ko kuma ka faka wani ɗaki ka shiga, ga ka ga yarinya san talama ta ce ma hai talaka, tuna ha gane ustazu da gaske. Dama ne ta samu ta saban Allah, amma ka gane mu nan ga ha a ƙunshi na wallahi sai an buɗe a gane na gari. Amma in Allah bai jarraba ka ba, To kuma Allah ya so ka da rahama ta yi. Amma a jarraba a gane nagari. Don hina in za ka kiyasi a wagga ƙarni namu bakin tashi mu zuwa yau, ba wani malamin da an ka tabbata imani na gaske gare kamar Abubakar Gumi. Don wasu an jarabe su da kuɗi sun faɗi zero, wasu mukami zero, wani dama ɗaya samu ga kansila sai ga yana ƙwambo, wai malamin kansila na no science. Shi mallan Gumi, Allah yi mai rahama, ka ji abin da maki babban maki ne na Najeriya faɗi, Ɗahir Bauchi ya ce ba wani mutum a zamanin mai ƙarfi ne, ba wani malami mai ƙarfin shi a Najeriya. Sojan, 'yan sandan, gwamnatin duk tana ƙarƙashinsa, kuma ya samu dama yadda kowa bai samu ba, amma bai bar ko kwandagwala ba, duk da gidan kai ne bai bari ba. Amma yanzu in ka ga abin da aka hawan jibajibai, Allah ya kyauta. Ko zargi aka yi sai dai a washe shedi, a maganin an zargi Gumi gwamnati ba shi kuɗi don a sai shi don wuri wargi gare. Allah ya sa mu gane. Don haka a samu dama ba a yi amfani da dama ba a bi Allah, wallahi sai arziki. Da yawa da ɗan siyasa da ma'aikatan gwamnati da waye da waye suka faɗuwa sannan suka samu dama. Wani ma sai ya samu na ya kama cewa ai canda, a to ina ramu da canda a yanzu muka canda mi kai a yanzu ko mi kai, amma ka samu dama kai komi ba, no sense, ba kai amfani da maka ba. Gumi ya dasa ya kafa ta addini da al'umma, ba abin da bai yi ba, kuma ba rashin aje ba. Allah ka samu gane. Allah ka mai sa wani irin Gumi Najeriya, ko irin shi da yawa ba ko guda ba. A halin yanzu muna buƙatar irin Gumi da yawa sanda al'umma suka ruɗe. Ba mu da uba a Najeriya yanzu, wallahi muna cikin haɗari. Kuma wani yaƙi ya fuskance ku, ku masu wa'azi. 'Yan siyasa sun ɗauko ido sun aza muku, sun gano kun faɗi ana ta ɗan tasiri da ƙarhin tuwo, sai sun mai da ko ba ku tasiri gare su. Yadda ko kun faɗi sai cika da Allah ku ƙyale shi ne malam wani na. Sun ƙulla muku makircin mukami, sun ƙulla muku makircin ayi da kaya, sun ƙulla ma makircin ka ji daɗin duniya, don haka baka iya barin manya. Kana zaune gidanka sai a ci koma akwati da kaya a ce a kai mu mallam. A biɗi gida don ƙarere wanda baka iya gina rayuwar ka ko ta tunanin ko da muhalli ba ka tunanin kamar kai wannan gida a ce an ba mallam. Ana nan ana ƙoƙarin a raba malamai da al'umma, kuma shi a gurin 'yan siyasar Najeriya sai sun ga ƙoƙarin sun raba malami da malamai da al'umma su zan ba a tare. La ƙaddarar lahu, duk malamin da kaga an ci siyasa an ka ba kwamishina ko wani darakta ko wani famsa ko wani mi, in dai an baka don kana cikin aiki ka kai can, to alhamdulillahi. Amma wai yanzu kana makarantarka a ce an ɗauko ka an yi ma shugaban hukuma alhazai, bone ya ci ka, billahi lazi, wallahi a ji musu kayansu. In dai an baka cewa aka yi an ba mallan, sai ka ce to Allah raba ka ta wurin nan ka zama ka lahiya. Amma sai zan malaman na yanzu mara sassari ma haka ce shi aka yi. In an ba mallan zama mallan laya bi cikin ɗaliban haka ba wani. Amma kaga a baka ka haye, Allah ka sauwaƙa mana. Za ku sha mamaki da kuɗi 'yan siyasa. Wa amma izharin mukhalifatin inda nasi, amma bayyanar da rashin tsoron Allah, abin nan jin tsoron Allah in wajen mutane, faqada ya kule zalika, wannan kowa na yi gaban mutane ba a gane mai tsoron Allah. Li'ajal makhafatin nasi, don gudun tsoron mutane, fa yasabu, ana saka kame ala zalika, shi ma akan hakan ga Allah ya ce.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا البالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani don fitar da su ga wasu haramce-haramce da Allah ya ɗora musu cikin waɗannan aikin haji. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la taqtulu saida, kar ku kashe dabbar farauta, wa antum hurum, alhali kuna cikin hurumi. Su makharajar bin nahyin, sannan Allah ya fitar da wani hani an qatala sai daga wancan farauta fil halil ihrami, halin ihrami, ay muharrimuna fil hajji wal umra. An hana ku taɓa dabbar farauta a halin haji ko kuna umra. Wannan an qatalihi yashmilu nahyi an muqaddimatil qatl. Hanin da an kace an hana kashin ku, to an hana ku duk abin da ya gabatu zuwa ga kashi. Dasa abin nan asuta ko tona rame ko wani abin da ka sanya a ce dai wannan abin yana iya halaka dabba. Za kana harami amma sai ka tona rame ko ka aza asuta ko ka aza wani abin katawa ko mi da aka kamu da shiya a saman hanyar dabbobi, ita ma ka aikata kasa ɗin. In Allah ya kawo kisa ta mutu sai ka biya ta. Wa an musharakata fil qatl, haka an hana ku tarayya ga kisa. Ba kashe ba amma kayi tarayya. Wannan ko zomo har ya tsere ma dabbobi ne a karnunsa, sai ka cika kasa abu ka kori zomo sai kuma cikin karnu, sai karnu sun ka dahe. Ba ka taimaka ba, ka taimaka. Wa dalalati alaihi, ko nuni zuwa ga shi, to kaga wurin can da mun ka baro mun ga wallahi ga na wurin tana kiwo. Shi ma warauci da dama ya ka faɗa, kai ko da kai sai ka gwada mai ita. Wai anati ala qatlihi, ko taimakawa kashi da duk wata hanyar taimakawa. Hatta inna min tamami zalika annahu nahayul muhrim, sannan an hani ga wannan mafi koli ga aikin haji, an hana shi min akali ma qutila, kashin abin da an kashe, cin abin da an kashe. Bayan an hana haƙisa kuma in an kashe don ka kakace ko ka kashe kuma haka ci. Domin suka ce idan an kashe gada, aka ce to ai kai ba a kashe gada cikin farauta, za ka ba sa kai a irinta. Me aka ma da gada a cikin dabbobi? Sai ka ba da akuya ko tunkiya. Sai ka ci a to tun da biyan waza ni ba zan ci abita, sai ka kasa ka ci. Sai aka ce to kai an ka ce ci, to ba na biya ta ba, an ka ce to kuma ka sake biyan wata kisan biya kuma yanzu cin da kai biya. Amma da kashewa kai yanke kana ci, an ka iske an ka ce kai an kai hakan ga nami mun ga ci naman gada ce, to yanzu na farto ta, to ai bai aikin hajji an hana shi, to yanzu guda ɗaya da shi tunda ya kwaba ba ko guda ya ba ko da an ka je. Amma ɗazu ka kashe ka biya diya sai ka koma gasawa, to yanzu kuma wata jiya kuma biya. Aw sai da li'ajlihi, ko aka farauto dabba don ka, kamar yadda aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ji annabi na bisa hanya zai tahowa, sai wani bawan Allah ya samu zaki abin nan jakin daji ya kashe, ya gyara, Ya aje nama, annabi na nan tafi bisa hanya, shi ba shi guzuri. Da annabi ya taho sai ki amsa. Sai mutum ya damu. Annabi ce mun ba mun ki amsa mun mai da ga sai dan muna cikin aikin haji. Tare da kuma annabi an kashe kuma an kai mai nama ba don shi an ka yanka ba ya ci. Kenan wanda an ka hana ci a kashe don ka, amma in ka iske shi ana talla ko ana an ka ba kyauta ba komi. Wa hadha kulluhu ta'zimun li hadha nusk azim. Wannan hana taɓa dabba a cikin aikin haji, wannan yana gwada mana girmamawa ga wannan ibada mai girma. Annahu yuhramu ala al-muhrim, ya zan haramun ga mai aikin haji qatal kisa wa sayd ma kana halalan, da ka farauta duk abin da ya zan halal na gare qabla ihrami, gabanin shi harama. Allah ya ce man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda ya kashe dabba farauta daga cikin ku da gangan, qatala saidan amdan, ya kashe dabba farauta da gangan, fa alaihi aljaza, ya biya sakayya irin abin da ya kashe, misali ma qatala minan na'am, kwatankacin abin da ya kashe da dabbobin ni'ima. Al-iblu, in ka kashe raƙumin daji akwai shi gari. Awul baqar, in ka kashe sanuwar daji ko ɓauna ka ba da sanuwa. Awul ganami, in ka kashe gada ko barewa akwai tunkiya da awaki. Fa yanzuru ma yashbihu min zalika, don haka duk abin da ka kashe adibi tana da kama cikin dabbar gida, to ka ba da ita ka diyata. Wa yajibu alaihi mithluhu, yana akan wanda ya kisa ya ba da irin abin da ya kashe. Yazbahu wa yatasaddaqu bihi, a yanka dabban nan ai sadakar namanta. Wa yatibaru masala, ana kula da su yi taimakekeniya ga halitta. Aka ce to tunda malamin na can garin su, ai ɗaya ta yi an ga ce ai hukum bihi da wa adalin minku, masana suna nan an aje a Makka waɗanda ka yi ma hukunci akan haka. Adilani arifanin hukuma, adilai suka san hukunci su yi ma hukunci. Wa huwa alwajhu shubhi, su za su dibin kama da fuskar abin da ka kashe su azama, kama fa'ala sahabatu radiyallahu anhu, kamar yasa suka aikata, haisu qadu fil hamama, sai da sun kai hukunci idan ka kashe wannan tantabara ka ba da shatun akuya. Sai ka ce to aya babu ka ba da tantabara da akuya. Suka ce tantabara tana da kama da akuya wajen shan ruwa, don ba sakwata ta ka ita, ja ta kai yadda akuya ka yi. Wa fil ni'amatul badana, idan ka kashe jimina to ka ba da badana raƙuma. Wal baqar washi, in ka kashe abin nan sanuwar daji irin bauna ka ba da ita, ala ikhtilafi anwa'ihi, kowa dai gwargwadon nau'ikan sa aka ba da bakara. Hadha kullu ma yashbihu shay'an, kowane abin da ya kama da shi ya min ni'ima dabbobin ni'ima, fa fihi al-misali, to sai ka ba da misali irin sa. Wa illa yashbihu shay'an, in bai da kama da iri ne fa, dabbar da kashe ba ta da kama da dabbar gari, fa fihi qimatu, sai a mata kima. Yanzu in sayar da wannan abin za yana kiman nawa, to ka tara wa'annan kuɗi ka basuwa. Kama huwa qa'idatu fil mutallifat, kama yadda shi a ƙa'ida ga duk abin da ya halaka ba a mai da iri ne, to za a ba da kima ce ga kowace irin mu'amala ta kuma. Wa zalikal hadaya la budda an yakuna hadayan balikal ka'aba, babu makawa ita wannan abin da zaka basuwa ya zan ƙaba za a kai shi, ya zuba fil hurum, a yake can hurumi. Aw kafaratu da'amul masakin, ko ka ba da kafara ta ce da talakawa. Kafaratu zalika jaza, kafara wannan abin da kai sa kai akai da da'amul miskina na ce talakawa. Yaj'al muqabalatul muslimin na'am, a sanya ta ita ce fuskantar abin da ka kashe da dabbobi, madadin wannan dabban da ka basuwa, to ka ba da da'amu yudimul miskin, abincin da zai ci da talakawa. A dibi wannan dabba tana kai nawa, a ce tana 50,000, to a ce a sai dawa ta 50,000 ka ba mutane. Qala kathirun min ulama, mafi yan malai suka ce yaqumul jaza, ana tsaye mai sakayya, fa yashtari bi qimatihi ta'am, a yi mata sakayya a ce tana nawa, a yi mata kima, sai ya sayo abinci yawan wannan dabbar. Fa yad'imu kullu miskina muddan, ya ba kowane miskini muddin birran na ƙwaya abinci Na alkama, aw sinfun sa'a min gairihi, ko rabin sa'i na wanda ba shi ba, aw adal zalika da'am, ko in ba abinci ba a auna adadin yawan wannan abinci shi siyamun azumce shi, ya suma id'amun kulli miskina yawman. Duk abincin da za ka ba mutum guda matsayin yini guda yake. Ka ga aiki na dan yanzu wani rago na 100,000, to tsabar 100,000 in ka azumce ta ko ajiki ya yami. Allah ya sauka mana. La yazuqu, Allah ya ce don ɗanɗani bi ijabin jaza'il madhkur, da azata mai wannan abin da an kaɗo an ambata, ya ɗanɗani wa bala amrihi, nauyin al'amarin da aikata na saba ma Allah. Abin da ya faru kamin hukunci fa, Allah ya ce afallahu amma salafa, ya ku bayan Allah, abin da kuka yi cikin rashin sani Allah ya yahe shi na abin da ya gabata. Amma daga yau ka'ida, wa man ada ba da zalika, wanda ya sake kashin dabba a cikin aikin haji, falyantaqimu Allah, Allah zai mai uquba min daga gare shi. Wallahu azizun zuntiqam, Allah kuma abucin buwaya na kuma abucin uquba na wanda babu mai azaba iri ne. Wa inna ma nassa Allahu ala mu'tadin liqatal al-sayd, Allah ya nassa hukunci ga wanda yayi kisan dabba farauta da gangan, ma annal jaza'in yaltazimu mutaddin wal mukhdi'in, tare da sakayyar ta shahi da wanda ya kisa da gangan da wanda ya kuskure, kama huwa alqa'idatu shar'iyya, kamar da ke ƙara ta shari'a. Da yawa wasu al'amurra suna faruwa akan masu abin nan ganganci, amma har mai kuskure a azamai. Anna mutlafan lin nufus wal amwal muhtarima, dukkan wanda ya rasa wata rayuwa ko wata dukiya wadda aka girmamawa, fa inna zamanuha ala ayi halin kana, shi biya kowane irin huska ta samu ta biyan nan. Idza kana itilafan bi ghairi alhaq, idan in ya zan ya halaka wannan abin na ba akan abin nan kuskure, abin nan ganganci ba, li'anna Allah rataba alaihi aljaza'u wal uquba wal intiqam, don Allah ya je da wannan aikin wanda ya yi sa ga dai uquba ga wajen Allah da kuma ce yana da abuci tsananin azaba ne. Wa hadha limtadi, amma wannan shina shawo hukuncin wanda ya da gangan. Wa amma mukhdi, amma mai yi da kuskure, falaysa alaihi al'uqubatun, ba uquba a wajensa, wa inna ma alaihi aljaza, abin da aka yi ne biya dai aikin da an ce ayi. Haza qaulul jamhurul ulama, wannan shine jamhurin magana a wajen malamai. Wasahihu ma sarhatu bihi aya, mafi bayyana dai abin da aka bayyana, annahu la jaza ala ghairi mu'tadin, babu sakayya ga wanda yayi ba da gaske ba. Kana tahiya akan mota ɗaya kaga gada ta shi kuma da cikin daji ta faɗo ga ta bugi motar ka aka mutu ta mutu, to baka da biya. Kama la ismu alaihi, kamar yanda ba shi da laihi don ba da gangan yayi ba. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce:
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah tabaraka wa ta'ala gwanin rahama ne da jin kai ga bayansa, ya ƙaƙara mana tsare-tsare na haramta mana taɓa dabba ta farauta. Ɗan adam game da nama bai kamuwa, to amma Allah ya yi dabbobi da yawa, akwai na ruwa, akwai na tudu. Sai Allah ya sauƙa ma masu imani ma'amala da kisa ga dabbobin tudu, ruwa. Kana zuwa aikin hajji ka shiga harami, ka cimma wurin da adda tauki ko kududdufi ko ruwa, a je nan kai da zango ka ɗibi abin da hagu na abinci, Allah ya halatta maka. Allah ya sa mu gane. Lamma nazalat tahrimul khamri, lokacin da haramcin giya ya sauka, wa nahyul akidi wa tashdidin fihi, da hani mai ƙarfi da tsanantawa kai ne, tamannan nasu shi na da ba ko walamma kana saidu yashmilu saidul barri wal bahar, yayin da farauta ta kasance ta shahi ta game farauta tudu da ta ruwa, isna ta'ala saidul bahar, Sai Allah cikin rahama ta ya toge mana dabbar farautar ruwa. Faƙala Allah ce uhilla lakum saydul bahri wa da'amu. Allah ya halatta muku ya masu imani farautar ruwa da abincin da za ku ci. Ai ahalla lakum fi hali ihramikum, Allah ya halatta muku halin haramin harama ku da aikin haji. Saydul bahri, farautar ruwa, wa huwa alhayyin min haywanatihi, dukkan abin da an rayu na dabbobin ruwa, wa da'amu da abincin ruwa, wa huwa maitatun minha, masan da kuka iske saman ruwa an halatta muku ci. Fadalla zalika ala hilil maitatil bahar, wannan yana gwada mana halaccin cin motsin ruwa. Allah ce mata allakum, Allah ya baku wata hursa ce da wata dama ya ku masu imani gare ku, wala sayara da matafa. Alfa'ida fi ibahatihi lakum, abinda fa'ida da ke gwada mana halatta muku wannan dabba na ruwa, annahu li ajli intifa'ikum, don amfaninku da waɗannan, wa intifa'i rafaqatukum, da kuma amfanin karabka ku abokan tahiya, alladhina yasiruna ma'akum, waɗanda ke tare da kuwa. In kun rasa guzuri na dabbobin ruwa a tudu, to ga dabbar ruwa na sai ku tsaya cikin tahiyar ku ku samu abin da za ku riƙawa na dabbobin ruwa. Wa hurima alaikum saydul bahr, Allah ya haramta ya abin da ya haramta muku saydul barri, ya haramta muku harauta tudu, ma dumtum huruma, matuƙa kuna cikin aikin haji. Ya khuzu min lafzil sayd annahu la budda an yakuna wahshan. Kenan wannan da muna rucinta mallan ya ce daga cewar da Allah ya Saidu, kenan babu da makawa sai in ta zan dabbar daji ta. Amma dabbar gari dan ka kashe ta ba kai komi ba, li'anal insi laysa bi saydin, dan dabbar gari ita ba horata ba, ba laihi ka yanka ragon ka kana cikin aikin haji ka ƙara guzuri da sauran abubuwan ne, wa ma'akulan da abubuwan ci, fa innahu ghayrul ma'kul la yasadu, ba a farautar su, wa'anda ba a farautar su babu komai ku ci su. Wala yadliqu alaihi ismu sayd, ba a kada masa kalmar farauta. Da kaji an ce za ana farauta, to ba ka tunanin za a kama zaki abin nan akuya ko sanuwa ko waye, ka san dabbobin daji ne. Wattaqullaha allazi ilaihi tuhsharun, ya bayan Allah ku ji tsoron Allah wanda zuwa gare ku na za zuwa gare shi na za a mai da kuwa gaba ɗai, da wanda ya tsaya ga inda Allah ya tsaye sai Allah ka ba mu iko tsayawa, da wanda ya wuce ta'addanci ya saba ma Allah, duk za a gama wannan rayuwar duniya a taro a koma ma inda Allah. Ittaquhu bi fi'li ma amaru bihi, ku tsarci Allah ku aikata abin da Allah ya baku muni akai, wa tarku ma naha anhu, ku bahanu daga abin da Allah ya hane ku, wasta'inu ala taqwahu, kuma ku nemi taimakon Allah akan tsoro ne, bi amalikum da yan aikin ku, annakum ilaihi tusharun, ku sani ku ya ku bayu zuwa ga Allah na za a tayar da ku ranar kiyama, fa yujazikum, zai biyan ku aikin da kuka aikata. Hal qumtum bi taqwa, shin kun tsayi da tsoron Allah a rayuwarku? Fa yusibukum sawaban jazil, idan ka tsayi daga tsoron Allah sai Allah zai biyan ka sakayya gwaggwaba mai kauri mai yawa. Am lam taqumu, ko ba ku tsaye daga tsayuwar Allah ga tsoron Allah ba, fa yu'aqibakum, shi ko Allah zai muku uquba. Allah ya kare mu, ka saba cikin masu yi maka da'a, ka nisa ta maka saba maka. Anan abin da muka istawaba Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah shi gafarta mana, bukatun mu kada da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa, ka yi mana kowane irin fatahi da buɗi da agaji da gare ka. Allah ka sa aljanna su makuban mu, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Iyayen mu raye da matattu Ubangiji Allah ka yi musu kuma da rahama, mu da an raye Allah ka ba mu iko yi maka da'a zahir mu da baɗinin mu. Ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya mana suwa ka sa musu albarka. Matasan mu Ubangiji Allah ka shirya mana suwa ka zuba musu albarka, ka gyara mana halayensu. Allah ka shirya mana suwa a wannan unguwa ta mu ta Babera, Allah ka kawo mana alkhairi da kwanciyar hankali zama lahiya. Duk wanda ka niyyar shigowa da niyyar kawo mana masiba tashi hankali Allah ka tsantsame mana shiya, Allah ka nisanta mana shiya, Allah ka kawo mana arziki da wadata da kwanciyar hankali zama lahiya. Allah ka biya dukkanin bukatun mu ka zuba mana kwanciyar hankali zama lahiya. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa a wannan ƙasa. Allah ka san muna buƙatar taimakon ka, Allah ka taimake mu. Kuncin rayuwa da bayan suka cikin ka Allah ka ishe mu ita. Allah ka mana sauƙi da gare ka. Allah wannan ƙasa Allah muna buƙatar shugabanni na gari.
Allah ka tausaya mana, ka kawo mana shugabanni na gari. Allah ka zaɓa muna. Allah duk wani kumbiya kumbiya, duk wata tumaye maye, duk wani kama kama da 'yan siyasa za su yi, Allah ka san na gari mu mu sani ba. Allah ka san na ƙware mu mu san shi ba. Allah ka san mai nuno alheri mu san shi ba. Allah ka san wanda in ya samu al'umma za su sauƙi, Allah mu san shi ba. Allah ka tilasta al'umma ƙasa ga zaɓe ne, kuma ka hissuwa mana shiya, kuma ka kawo mana shiya, kuma Allah ya sa ya zama alheri. Allah duk wanda in ya samu ƙasa ga za mu kukawa, Allah ka hana mai mulkin ƙasar ga. Allah duk wanda a bisa mulki ya zan kuka akai gare, Allah ka ƙwace mulkin nan gare. Allah ka kawo mana sauyi na alkhairi cikin sauƙi da sauƙawa da gare ka. Allah ka kawo mana sauyi na alkhairi. Allah ko ta juya mulki, Allah ko da zaɓe, Allah ko wace hanya, Allah ka kawo masauki ka talaka, Allah ka kawo mana shiya. Allah in juyin mulki na bindiga ko na zama lahiya, Allah ka kawo wa. In dai ƙasa ga muna samun zama lahiya da sukuni da kwanciyar hankali da tsaro da talaka ya samu sakewa da ima gidanai, Allah ka kawo mana shiya. Ta ko ina alheri Allah zai kawo mana, Allah ka kawo mana shiya. Allah ka biya bukatun baki ɗaya. Mai nauyin ɗaukar tibin wannan karatu, ubangiji Allah saka mai da alheri, biya dukkanin bukatu. Mu da Allah ya muka tsaya muka saurara da nesa da na kusa, Allah ka biya bukatun muka saka mu da alheri. Subhanakallahumma bihamdika. Yan umar wasu da lahiya gida da asibiti su Malam Abdullahi, Malam Usman,